العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون والمشاهدات، كل باسمه ورسمه ووصمه في موقعه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna yin ma 'yan uwa masu albarka barka da irin wannan lokaci mai albarka. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai iko, mai kowa, mai komai, wanda ya ƙara ba mu iko na ci gaba da wannan karatu na littafin Maulanmu Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Shehul Haji Ibrahim allazi la yazalu fi jamali jalali maula, littafinsa mai suna Nujumul Huda fi kauni nabiyina abdala man da'a ila Allah wahada, littafi mai ƙunshe da labartawa game da martaboba da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam ala dawil kitabi was sunna. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa da ya sanya mu kuma daga cikin al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake faɗa mana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah subhanahu wa ta'ala yake ambatan mu da wannan khairiyya, cewa mun keɓanta da wani irin alkhairi da fifiko akan sauran al'ummatai duka wanda suka gabata. Shi yasa al-Imam al-Busairi rahmatullahi ta'ala alaihi yake faɗa mana cewa lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusul kunna akramal umami, cewa a lokacin da Allah ya kira wanda yake kiran mu zuwa ga cewa mu bi Allah, ya kira shi da akramur rusul, to mu ma din sai muka zamto wato akramul umam, mafi girma.